Alhamdulillah. To, alhamdulillah, muka gode ma Allah da ya wayar da mu cikin wannan lokaci ba mu mutu ba. Allah ya sa mu cikin wayayyu masu karanta Kur'ani, masu jin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muka gane ashe ba gyaran gida kawai ba ne. Abin da ya kamata shine mu gyara zukatanmu. Mu gyara zukatanmu, yar uwa. Ko da ba Ramadani ba, Allah yana son masu salkaka zukatansu. Don Allah ya gaya mana a cikin Kur'aninsa mai girma, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ce akwai wata rana, shine ranar tashin alkiyama, ranan da ‘ya'ya ba su amfanarwa, kuɗi bai amfanarwa, sai dai waɗanda suka zo ma Allah zukatansu lafiyayye. Sun zo ma Allah zukatansu lafiyayyen zuciya ne, wannan zuciya ba shirka ciki, ba hada Allah da wani, zuciyan ya yarda da Allah shi kade. Na biyu kuma ba bai riki kowa ba, ba ta ciki, ba ni ciki, ba su ciki. Zuciyan kulli yaumi abin da yake so shine magana Allah. Kulli yaumi abin da ke ciki, yaya zan yi in samu dacewa wurin Allah, yaya zan yi Allah ya yadda da ni, yaya zan yi in samu kusanta da Allah, yaya ƙarshe na je zamo, yaya mustaqbalin yarana, yaya na kanki. Wannan shine abin da zuciya take tunani. Amma ba zuciyan da za a same shi maganan wani na ciki, maganan wacce na ciki, kina riƙe da wani, kina riƙe da wacce, kina riƙe da wasu da sauransu, da datti na duniya, har ranar da Allah zai kiraye ki. To yar uwa, kada Allah ya sa kina cikin irin wa'annan mutane. Ki zamo kina cikin wa'anda zuciyarsu lafiyayye ne. Sai Allah, sai maganan Allah, sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzo ya ce. To wanga zuciya kowane lokaci da'iman shi ake son mumini zuciyar shi ya zamo lafiyayyen zuciya, domin kiyama Allah ce waɗanda za su zo ma Allah zukatansu lafiyayye su ne waɗanda za su samu rabo gobe kiyama. Saboda shiyar uwata da kike saulara na, ina kiranki, ina jan hankulanmu, mu yafe ma juna, mu zamo masu yafiya, Allah kuma ya yafe muna. Ku yafe ma junanku, in dai muna son Allah ya yafe muna. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Allah yana tambaye, shin ba ku son Allah ya yafe muku? Ba ki son Allah ya yafe miki? Na san kina saulara na zaki ce, saulara na zaki ce, eh, ina son Allah ya yafe miki. To kalli abin da yar uwarki ta yi, ki yafe ba don komi ba, domin Allah. Kamin wannan azumi ya shigo, kamin Ramadan ya shigo, ki samu zuciyanki lafiyayye, don kin aza abin da ke da nauyi kina jiran yafiyan Ubangiji da yake yi baya kiɗayawa. Rahman shi da yake yi baya kidaya. To, in dai hakan ne, to ya kamata tun da sauri mu kuma mu yafe ma juna. Ina son Allah ya yafe mini, kina son Allah ya yafe miki, tun da sauri yafe ma yar uwarki. Ramadan na zuwa. Yar uwarki da kike gaba da ita ta gaida ke, ta gaida ke har ta gaji. Ta miki sallama, ta miki sallama har ta gaji. Yafe mata, ce na yafe miki saboda Allah, domin ni ma ina son Allah ya yafe mini. Domin saboda mu ba za mu taka dokan Allah ba, sai mu muna son yan uwayenmu su su ba mu hakkinmu.
Allah ya halicci mutum mai kuskure ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkanmu masu kuskure ne, amma fiyayyu a cikinmu su ne masu neman tuba. Ashe dai mu da kanmu mun yi ma Allah kuskure, kuma Allah saboda kuskure ya buɗe muna kofan tuba. Ya san duk yadda an kai mun saba mai, don mu ba mala'iku ba ne. Mala'iku ne la yahsuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku su ne ba su saba ma Allah abin da ya umurce su, suna aikata abin da ya umurce su su yi. Saboda shi yan uwaye na, mu yi ƙoƙari mu yafe ma juna kamin wannan bako ya shigo. Yi kokuwa da zuciyanki, yi kokuwa da zuciyanki. Zuciyanki ta ce kaki yadda, duk da irin abin da ta miki nan, duk da irin cin mutuncin da ta miki nan, duk da kunyan da ta sa kin nan, duk da waye zuciya, haka shetan zai ta riya miki a cikin zuciyanki. Amma kare ki ba zuciyanki haƙuri, ce ni ma na yi ma Allah. Wani mako na yi magana, na ce shin mu bar abin da Allah ya ce kamu yi kuwa? Abin da Allah ya hane mu, shin mu mun hani kuwa? Abin da Allah ya umurce mu duka muke yi ne? To dole yar uwarki ita kuma mutum ne, ta saba miki, mijinki ya saba miki, ya'yanki sun saba miki, kanninki sun saba miki, yayyunki sun saba miki, duk wanda kike zaune da shi ya saba miki, domin ba mala'iku ba ne. Amma an nemi tuba a yafi. Wani lokacin ma ke kika san wanda ya miki, me shi ma bai sani ma kamar ma ya miki ba, watakila cikin magana ta cakuɗa miki, kina riƙe da ita cikin zuciyanki, yafe mata. Kamin mu shiga cikin wanga wata mai tarin albarka, madama muna son Allah ya yi mai ya yafe mana. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Mu salkaka zukatanmu, mu wanke zuciyanmu kamin mu shiga cikin wanga wata mai tarin albarka.